Tamu mai albarka ta Nurul Haq News, inda za a sauraron tsokacin Dr. Abba Albashir akan bayanin wani malami. Da fatan za a yi sauraro lafiya.
In ka shiga halin matsi har mutum zaka ci, halal ne. Yanzu kun shiga sahara, ba abinci, ba yadda za a yi ku samu, ga yunwa zai kashe ku. To sai a duba wani a ciki sai a yanka shi, sai ku ku ci, sai ku rayu ku ci gaba da tafiya. Eh, to da ku mutu gaba ɗaya fa a yi asara duka. To wa za a yanka? Nan ma malamai sai da suka yi magana. Amma wannan maganan za ta shafi waɗansu, wa'azi ne kuma ba yadda aka iya, dama haka al'ada yake. Aka ce an zo yankawa a duba wanda bai da gemu, wanda yake aje gemu shi za a yanka. Su waye gwada a yanka a nan an za mu yanka? Duk wanda ya kai ya aje gemu ya kankare ya kankare ya bari, to aka zo wannan yankan su za a yi ƙuri'a. In shi kaɗai ne daman ba ƙuri'a, kawai sai a ce to kaga illan rashin bin sunna abin da ya jawo maka. Kawai sai a kama a sa wuƙa a yanka shi kenan, a hura wuta a dafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana ta tuturo mun wannan karatun na wannan malamin cewa ai gashi nan ana halatta, akwai dalilin da za a halatta jinin mutum a yanka shi, ma an tashi awon sai a duba wanda yake da wanda ba shi da gemu sai a yanka shi. Yanzu kima gemu har ta kai matsalar da za a sa a yanka mutum a yadda da ake neman da za a yanka ne a wannan ittifaki nasu, ko kuma a wannan wato fatawa da suka fitarwa da kansu ita. Mahallin shahid a nan ni bai dame ni kan abin da suke faɗa ba, kawai abin da ya fi damuna a nan shine ku fahimci wannan manhaji da irin yadda bai ɗauki jinin ɗan adam komai ba. Kuma wannan idan kun kalli me yake faruwa a Siriya, a yanka mutum kuna kallo, haka suke yanka mutane, suke cire kan mutum, suke farke ɗan adam. A Siriya ne cikin wannan shekarar muka ga an yanka mutum, an dafa namansa, an kewaye ana ci, kuma da masu duk waye suke wannan masu gemun nan ne, buzu-buzu ga sunan da gemu a jikinsu, su ne suka riƙa yanka bayan Allah, suka sa su akan turmi, akan tray da faffan kayan cikin ɗan adam, mutane suna cinyewa. An yanka ɗan adam, gididdiba shi, an gididdiba shi akan tebur yadda ake gididdiba ta akuya ko dabba ko tunkiya ko wani abu, haka ake yanka ɗan adam, ga hannu, ga kafa, ga cinya, ga ciki, ana wawwarewa, ana yankawa, ana dafawa, ana cinyewa. Wannan ya faru a Siriya, kuma duk mun ɗora bidiyon kowa ya gani. A lokacin muke kawo muku bidiyoyin yadda suke wa ɗan adam daga-daga, haka suke wa 'yan shi'a wannan daga-dagan, haka suke wa sufaye, 'yan arkan kadiriya, 'yan halwatiya, haka suke bin su ɗaya bayan ɗaya, suna bin suna yankawa. To irin waɗannan fatawoyin da su ne suke amfani suna yanka al'ummar annabi, ba su ɗauki jinin ɗan adam komai ba. Dama in an bi ni akan karatuttukan da muka yi a baya, za ku ga yadda aka nuna musu dama an tsara wahabiyya ne kawai don ta bloodshedding, ta zubar da jinayi. Kuma aikin da take yi kenan, domin duka ta'addancin da ake yin sa a wannan duniya yanzu, kowane kalar ta'addanci ne, in dai ta'addancin ya kai matsayin ambata shi a kafafen yada labarai, idan ka bi shi tiryan tiryan a hankali sai ka ga linkin nasa da wannan sek ɗin. Babban ta'addancin da ake mana a Najeriya ya wuce Boko Haram. Boko Haram daga ina suka fito? Daga bakin musu muke ji, daga bakin Shekau yana kamo wahabiyya, shi dan wahabiyya ne. ISIS, Al-Qaida, dukkansu sun fito suna faɗa su yan wahabi, su wahabiyawa ne. Me abin boye-boye a ciki? Wa'annan a masallaci su suke ba da fatawar da wa'ancan suke amfani da ita. Su ne asalin wahabiyawan, su ne shehannan. Ga su nan yanzu Siriya ana kama wasu, ga sun Afghanistan ana kama su da wannan gemun, shehannan malamai ne, amma su suke ba da fatawar da su suke umarni a je a kashe wa'annan, a kashe wa'annan. Su ne a masallaci suke yin abubuwa. Kada kai tunanin jami'an tsaro ba sani ba, sun sani. Kuma ko lokacin da aka fara maganar ta'addanci ana cewa an shiga a yi sulhu tsakanin 'Yan ta'adda da malaman addini. A lokacin da ke gaya wani makusanci na, nake ce masa ai wannan wani policy ne da gwamnati take amfani da shi don ta miƙa abin ga hannun waɗanda suka fi kusanci da shi. Kwana 3 ba a yi ba sai gashi abin yana fitowa. Ga kuɗaɗe ana loda musu, ana basu. Abin da zai fito lokacin da ne wani karatu na cewa za a bayyana kaza, mutane suka dame, na ce ku yi haƙuri, a lokacin tonon asirin ne abin da zai bayyana ma nan gaba ya ninninka wannan. Har wanda yake ɓoye-ɓoye ma zai fito fili, kowa zai gan shi. Kamar yadda aka haska wannan kowa ya fito, to haka ba kuma iya cikin Wahabiya ba, ya kamata jama'a su sani, har a cikin Tijjaniya, har a cikin Kadiriya, har a cikin Qur'ani, har a cikin kowane ɓangare, babu wurin da babu yaran wato Mossad a ciki, babu wurin da babu. Kuma wallahi sai Allah ya tona asirinsu, kuma sai sun fito, kowa sai ya gansu. Allah zai yi girgiza, mutanen kirki za su yi gefe, mutanen banza su koma gefe, sannan Imamul Hujja zai shigo kuma ya yaƙi kowanne, ya yaƙi arnan, ya yaƙi kafiran, ya yaƙi munafukan. Bisa kowane lokaci muke ta addu'a, muke cewa ku yi addu'a, ku yi addu'a, muna cikin wani lokaci mai haɗarin gaske. Wanda yake kan daidai din ma to ya dage ya ci gaba da roƙon Allah ya dora shi akan daidan, ya tabbatar da shi akan daidai, shine ne masa ɓaci. Kada kana kallon daidai din kuma ka juya kuma ba kallon daidai, domin a wurin Allah mai sauƙi ne wannan. Ya kamata mu ƙara nutsuwa. Lokaci yayi da muke faɗan maganganu, muke faɗan maganganu zai kaza zai faru, to yanzu ga sanan suna faruwa, abubuwa suna ta fitowa fili. Duk ba wani abu ba ne ba, a'a, hujja ce. Allah ne yake kaunan mu, yake nuna mana, yake nuna mana, muke gani, saboda kan mu bata ala basiratin, kan mu bata ba mu sani ba. In mutum zai bata ya bata yana sani, in mutum zai shirye shirye yana sani. Allah ka ba mu wucewa lafiya. Wani babban magana ma anan shine duka waɗannan abubuwan kun gani da abin takaici littafi ke karantawa, a littattafansa yake ganin wannan. Kuma na karanta ni ma wurin da yake faɗan wannan din, na sani. Ba ina raddi bane kan abin da ke karantawa, abin da ke karantawa na san littafin da ke karantawa, kuma na san abin da ke karantawa. Amma Alƙur'ani ya nuna mana halin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Dukkanin wa'anda suka san wannan ayar sun san akan wata sauka. Sahabbai ne ana yaƙi, wannan yana kwance an jere su, wannan ya kusa mutuwa, wannan yana kaza, wannan ya kusa kaza, wannan yana kaza, wannan ya kusa kaza. Wannan zai ce a bashi ruwa, kuma ruwan kaɗan ne, sai an zo za a ba wannan, sai wannan ya ce a ba wannan, sai ya ce a ba wannan, har a ji a ƙarshe aka samu duk sun mutu. Wannan ayar ya kamata tun da Annabi na raye, ai bai kamata a zauna a haka ba. Kuma sahabbai sun yi rayuwa a wannan saharar, sun yi rayuwa a gurin da babu ruwa, sun yi rayuwa a gurin da kaza, a ce a yanka raƙuma a ciro naman su, a yi kaza, amma ba mu taɓa ji inda aka ce a yanka ɗan adam, ɗan adam a yanka shi, a cinye ɗan adam, mutum ya ci mutum. Wanda aka ce Allah ya ce wanda ya kashe rai ɗaya kamar ka kashe rai ne gaba ɗayanta, wanda ya raya rai ɗaya kamar ya raya rai ne gaba ɗayanta. A ce kuma wannan annabin kuma shi zai ce kuma ya baku dama ku kashe mutum ɗan uwanku. Ai Allah ka ba mu cewa lafiya, Allah ka ba mu cewa lafiya, Allah ka saita mana imanin mu, ka dora mu akan daidai. Wayannan littafan su ne littafan da aka hana karanta su a cikin ƙasar Pakistan da Afghanistan a yanzu haka. An yi banin ɗinsu saboda su suke koya ta'addanci. Ƙasashe da yawa irin su Rasha duk sun yi banin ɗin wayannan littafan. Zan ma yi rahoto na musamman akan ƙasashen da suka yi banin ɗin irin wayannan abubuwan, kuma su ne ƙasashen da suka fi zaman lafiya a musulunci a yau. Wayanda kuma ake yi su ne ko da yaushe a cikin tashin hankali da masifa da rabo kawuna da fala'i.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi jama'a. Ana tare da wannan kafa tamu mai albarka ta Nurul Haq News, inda za a sauraron tsokacin Dr. Abba Albashir akan bayanin wani malami. Da fatan za a yi sauraro lafiya.
Da Ka shiga halin matsi har mutum zaka ci, halal ne. Yanzu kun shiga sahara, ba abinci, ba yadda za a yi ku samu, ga yunwa zai kashe ku. To sai a duba wani a ciki sai a yanka shi, sai ku ku ci, sai ku rayu ku ci gaba da tafiya. Eh, to da ku mutu gaba ɗaya fa a yi asara duka. To wa za a yanka? Nan ma malamai sai da suka yi magana. Amma wannan maganan za ta shafi waɗansu. Wa'azi ne kuma ba yadda aka iya, dama haka al'adar yake. Aka ce an zo yankawa a duba wanda bai da gemu, wanda yake aje gemu shi za a yanka. Su waye gwada a yanka a nan an za mu yanka? Duk wanda ya kai ya aje gemu ya kankare ya kankare ya bari, to aka zo wannan yankan su za a yi ƙuri'a. In shi kaɗai ne daman ba ƙuri'a, kawai sai a ce to kaga illan rashin bin sunna abin da ya jawo maka. Kawai sai a kama a sa wuƙa a yanka shi kenan, a hura wuta a dafa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ana ta tuturo mun wannan karatun na wannan malamin cewa ai gashi nan ana halatta, akwai dalilin da za a halatta jinin mutum a yanka shi, ma an tashi awon sai a duba wanda yake da wanda ba shi da gemu sai a yanka shi. Yanzu kima gemu har ta kai matsalar da za a sa a yanka mutum a yadda da ake neman da za a yanka ne a wannan ittifaki nasu ko kuma a wannan wato fatawa da suka fitarwa da kansu ita. Mahallin shahid a nan ni bai dame ni kan abin da suke faɗa ba, kawai abin da ya fi damuna a nan shine ku fahimci wannan manhaji da irin yadda bai ɗauki jinin ɗan adam komai ba. Kuma wannan idan kun kalli me yake faruwa a Siriya, a yanka mutum kuna kallo, haka suke yanka mutane, suke cire kan mutum, suke farke ɗan adam. A Siriya ne cikin wannan shekarar muka ga an yanka mutum, an dafa namansa, an kewaye ana ci, kuma da masu duk waye suke wannan masu gemun nan ne, buzu buzu ga sunan da gemu a jikinsu, su ne suka riƙa yanka bayan Allah, suka sa su akan turmi, akan tray, dafaffen kayan cikin ɗan adam mutane suna cinyewa. An yanka ɗan adam, gididdiba shi, an gididdiba shi akan tebur yadda ake gididdiba ta akuya ko dabba ko tunkiya ko wani abu, haka ake yanka ɗan adam, ga hannu, ga kafa, ga cinya, ga ciki, ana wawwarewa, ana yankawa, ana dafawa, ana cinyewa. Wannan ya faru a Siriya, kuma duk mun ɗora bidiyon kowa ya gani. A lokacin muke kawo muku bidiyon yadda suke wa ɗan adam daga-daga, haka suke wa 'yan shi'a wannan daga-dagan, haka suke wa sufaye, 'yan kadiriya, 'yan halwatiya, haka suke bin su ɗaya bayan ɗaya, suna bin suna yankawa. To irin waɗannan fatawoyin da su ne suke amfani suna yanka al'ummar annabi, ba su ɗauki jinin ɗan adam komai ba. Dama in an bi ni akan karatuttukan da muka yi a baya, za ku ga yadda aka nuna musu dama an tsara wahabiyya ne kawai don ta blood shedding, ta zubar da jinayi. Kuma aikin da take yi kenan, domin duka ta'addancin da ake yin sa a wannan duniya yanzu, kowane kalar ta'addanci ne, in dai ta'addancin ya kai matsayin ambata shi a kafafen yada labarai, idan ka bi shi tiryan tiryan a hankali sai ka ga linkin nasa da wannan sek ɗin. Babban ta'addancin da ake mana a Najeriya ya wuce Boko Haram. Boko Haram daga ina suka fito? Daga bakin musu muke ji, daga bakin Shekau yana kamo wahabiyya, shi dan wahabiyya ne. ISIS, Al-Qaida, dukkansu sun fito suna faɗa su yan wahabi, su wahabiyawa ne. Me abin ɓoye-ɓoye a ciki? Wa'annan a masallaci su suke ba da fatawar da wa'ancan suke amfani da ita. Su ne asalin wahabiyawan, su ne shehannan. Ga su nan yanzu Siriya ana kama wasu, ga sun Afghanistan ana kama su da wannan gemun, shehannan malamai ne, amma su suke ba da fatawar da su suke umarni a je a kashe wa'annan, a kashe wa'annan, su ne a masallaci suke yin abubuwa. Kada kai tunanin jami'an tsaro ba sani ba, sun sani. Kuma ko lokacin da aka fara maganar ta'addanci ana cewa an shiga ayi sulhu tsakanin 'yan ta'adda da malaman addini, a lokacin nake gaya wani makusanci na, nake ce masa ai wannan wani policy ne da gwamnati take amfani da shi don ta miƙa abin ga hannun waɗanda suka fi kusanci da shi. Kwana 3 ba a yi ba sai gashi abin yana fitowa.
Ga kuɗaɗe ana loda musu, ana basu. Abin da zai fito lokacin da ne wani karatu na cewa za a bayyana kaza, mutane suka dame, na ce ku yi haƙuri, a lokacin tonan asirin ne abin da zai bayyana ma nan gaba ya ninninka wannan. Har wanda yake ɓoye-ɓoye ma zai fito fili, kowa zai gan shi. Kamar yadda aka haska wannan kowa ya fito, to haka ba kuma iya cikin Wahabiya ba. Ya kamata jama'a su sani, har a cikin Tijjaniya, har a cikin Kadiriya, har a cikin Qur'ani, har a cikin kowane ɓangare, babu wurin da babu yaran wato Mossad a ciki, babu wurin da babu. Kuma wallahi sai Allah ya tona asirinsu, kuma sai sun fito kowa sai ya gansu. Allah zai yi girgiza, mutanen kirki za su yi gefe, mutanen banza su koma gefe, sannan Imamul Hujja zai shigo kuma ya yaƙi kowanne, ya yaƙi arnan, ya yaƙi kafiran, ya yaƙi munafukan. Bisa kowane lokaci muke ta addu'a, muke cewa ku yi addu'a, ku yi addu'a, muna cikin wani lokaci mai haɗarin gaske. Wanda yake kan daidai din ma to ya dage ya ci gaba da roƙon Allah ya ɗora shi akan daidan, ya tabbatar da shi akan daidai, shine ne masa bati. Kada kana kallon daidai din kuma ka juya kuma ba ka kallon daidai, domin a wurin Allah mai sauƙi ne wannan. Ya kamata mu ƙara nutsuwa. Lokaci yayi da muke faɗan maganganu, muke faɗan maganganu zai kaza zai faru, to yanzu ga sanan suna faruwa, abubuwa suna ta fitowa fili. Duk ba wani abu ba ne ba, a'a, hujja ce Allah ne yake kaunan mu, yake nuna mana, yake nuna mana muke gani, saboda kan mu bata ala basiratin, kan mu bata ba mu sani ba. In mutum zai bata ya bata yana sani, in mutum zai shirye shirye yana sani. Allah ka ba mu cewa lafiya. Wani babban magana ma a nan shine duka waɗannan abubuwan kun gani da abin takaici littafi ke karantawa, a littattafansa yake ganin wannan, kuma na karanta ni ma wurin da yake faɗan wannan din, na sani. Ba ina raddi ba ne kan abin da ke karantawa, abin da ke karantawa na san littafin da ke karantawa kuma na san abin da ke karantawa. Amma Alƙur'ani ya nuna mana halin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Dukkanin wa'anda suka san wannan ayar sun san akan wata sauka. Sahabbai ne ana yaƙi, wannan yana kwance an jere su, wannan ya kusa mutuwa, wannan yana kaza, wannan ya kusa kaza, wannan yana kaza, wannan ya kusa kaza. Wannan zai ce a bashi ruwa, kuma ruwan kaɗan ne, sai an zo za a ba wannan, sai wannan ya ce a ba wannan, sai ya ce a ba wannan, har a ji a ƙarshe aka samu duk sun mutu. Wannan ayar ya kamata tun da Annabi na raye, ai bai kamata a zauna ai haka ba. Kuma sahabbai sun yi rayuwa a wannan saharar, sun yi rayuwa a gurin da babu ruwa, sun yi rayuwa a gurin da kaza, a ce a yanka raƙuma a ciro naman su, a yi kaza, amma ba mu taɓa ji inda aka ce a yanka ɗan adam, ɗan adam a yanka shi, a cinye ɗan adam, mutum ya ci mutum. Wanda aka ce Allah ya ce wanda ya kashe rai ɗaya kamar ka kashe rai ne gaba ɗayanta, wanda ya raya rai ɗaya kamar ya raya rai ne gaba ɗayanta. A ce kuma wannan annabin kuma shi zai ce kuma ya baku dama ku kashe mutum ɗan uwanku. Ai Allah ka ba mu cewa lafiya, Allah ka ba mu cewa lafiya, Allah ka saita mana imanin mu, ka dora mu akan daidai. Wayannan littafan su ne littafan da aka hana karanta su a cikin ƙasar Pakistan da Afghanistan a yanzu haka. An yi banin ɗinsu saboda su suke koya ta'addanci. Ƙasashe da yawa irin su Rasha duk sun yi banin ɗin wayannan littafan. Zan ma yi rahoto na musamman akan ƙasashen da suka yi banin ɗin irin wayannan abubuwan, kuma su ne ƙasashen da suka fi zaman lafiya a musulunci a yau. Wayanda kuma ake yi su ne ko da yaushe a cikin tashin hankali da masifa da rabo kawuna da fala'i.
Assalamu alaikum jama'a. Yau labarin wata baiwa Allah na kawo muku. Wannan baiwa Allah take cewa samshe ni dai na auri mijina, sanda na aure shi ya rabu da matarsa ba sa tare, sai bayan da muka yi aure sannan ya dawo da matarsa. To ni kuma asali na ba musulma bace ba, amma familin mu ba su da matsala saboda rabi suna musulunci rabi kuma suna Christian. To dan kana cikin musulunci babu damuwa a cikin lamarin su. Dan haka kai ma in Christian ne ba sa damuwa. To ko da na zo zan auri wannan musulmin ma ba abin da ya dame su, saboda na gaya muku a family na wasu ma da yawan su musulmai ne. To bayan na aure shi kuma sai na zo na musulunta, muna zaman mu lafiya kalau da shi cikin soyayya da amana, gaya muku da kulawa. Ta ce a haka har na zo na haifi 'yata ta fari. Bayan na haihu.